An sace mutum 18 a garin Kano, me hakan yake nufi kenan? Daga 15 ga watan da muke ciki a Najeriya, 'yan ta'adda sun kai hare-hare a gurare mabambanta, kuma duk sun yi nasarar ɗaukar mutane a wannan gurare. Dan Allah kuma na sharing wannan bidiyon. A yau ga Kano ta shiga jerin jihohin da 'yan ta'adda suka ɗauki har mutum 18. Lallai mutanen jihar Kano ya kamata ku hankalta, wannan ba rigimar siyasa bace, ba faɗan masarauta bane. Wannan jihadi ne domin farfado da martabar Kano daga hannun azzalumai. Akwai boyayyen sirri a jihar Kano, cibiya ce matattaran mutane da yawa. Sirrin arewacin Najeriya, jihar Kano ita ce garkuwa ga duk wani Bahaushe da yake arewacin Najeriya, cibiyar kasuwancin yammacin Afirka. Bulle 'yan ta'adda a Kano babbar barazana ce ga duk wani ɗan asalin jihar Kano, kuma hakan zai zama barazana ga kasuwancin Najeriya. Lallai idan wannan shiri ne, to ya kamata mu tashi da ƙarfinmu na addu'a da ƙarfinmu na social media domin dawo da Kano yanda take. Abba Kabir Yusuf, fulawa ma ka nema mata tsaro balle bil adama, haziki fasihin gwamna, fari cikin fararen kaya. Muna roƙonka da karka bari 'yan ta'adda su samu gurin zama a jihar Kano, domin Kano uwa ce a gare mu da ma wanda ba 'yan cikin jihar ba. Daga ƙarshe muna yi wa Allah godiya domin kuɓutar da wannan yara 'yan jihar Kebbi. Allah ya kuɓutar da su ma wannan wanda aka kama 'yan jihar.